A gidana ina da marayu guda 23. Ina da yaran da na haifa guda huɗu, ina da mata uku, mu 30 kenan, har ni 31.
Malam Hussaini Garba talaka ne da babu wanda ya fi shi tausayin maraya, matansa uku kuma dukkansu ya aure su ne saboda ya taya su kula da ɗimbin marayun da aka mutu aka bar su da su.
Abin da yasa nake tausayin marayu, duk wanda ya taimaki maraya akwai wata falala da Ubangiji ya tanadar masa.
Manzon Allah alaihi salatu wassalam ya ce da ni da mai kula da maraya muna kusa da juna a cikin aljanna, kamar kusanci tsakanin ɗan yatsan tsakiya da manuniya.
Ka ji dalilin abin da ya sa ni na riƙe wannan, nake riƙe da marayu, duk wahala, duk tsami nake zaune da su haka.
Duk wannan dandazon yaran da kuke gani shi yake kula da su, kuma huɗu ne kacal 'ya'yan da ya haifa. Duka sauran yara fiye da 20 marayu ne da ya auri iyayensu mata.
Saboda sakamakon ni ma na tashi maraya ne, mata ta biyu yadda aka yi na aure ta, sai na kuma tausaya mata, ita ma na je na nemi shawarar da in riƙe mata, ita ma mata wani abi ne na ce Allah ya karɓi ransa dan haɗa riƙe wannan marayun. Shine na zo da ta zo da 'ya'ya guda takwas.
Sai dai a halin yanzu Malam Hussaini wanda jajirtacce ne yana fama da wasu manyan ƙalubalen rayuwa, musamman bayan rushewar gidansa inda shi da matansa uku da yara 27 suka koma kwana a wani kango.
To, da lokacin da nake da hali muna samun cin abinci da sau uku, amma yanzu ta kai ta kawo cin abinci sau ɗaya muke yi, wataran a ci wataran ko ba a ci ba, har ta kai ta kawo wannan faɗuwar gini da ya zo shine ta kai abin ita da dame mana gaba ɗaya, da ba na iya ci da su, ba na iya musu kuɗin makaranta, shi ya fi damuna ba wai ta ciki na ba. In na tayi na kalli yaran nan wani sa'in azumi ma nake, ni dai in samu abin da zan ba su dan hankali na ya kwanta.
Fiye da kaso 90 a cikin 100 na masu kallon wannan bidiyon ba su yi subscribing wannan channel ɗin ba. Idan kuna jin daɗin abubuwan da muke kawo muku kuma kuna so ku ƙarfafa mana gwiwa, to alfarma ɗaya tak muke nema a wajen ku. Alfarmar ita ce ku danna mana subscribe, sa'annan kuma ku danna ƙararrawa. Idan kuka yi hakan, hakan zai ba ku daman kallon dukkanin wani shirye-shiryenmu idan muka wallafa. Kuma har wa yau mun ɗauki alƙawarin ci gaba da inganta shirye-shiryenmu da kawo muku labarai masu ƙayatarwa. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Sunana Usaini Zangon Kaya da ke zaune a ƙaramar hukumar Ungogo, Kano. Shekaru na 48. Na yi karatu iyakacin karatu na firamare, kuma ina yin sana'a ta rob da mansileto. Dalilin abin da ya sa na auri mata na guda uku, domin da suna da mazajensu inda kowa yake zaune da mazajensu lafiya. To su kuma Allah ya yi ƙarancin rayuwar mazajensu. Ni kuma na tausaya duk na aure su da wannan iyalan haka. A wasu ma ke gaya mun cewar kamar na yi wauta ba zan iya riƙe su ba. Ni kuma na ga san abun duk daga Allah ne. Ka ji dalilin abin da ya sa nake aure su, kuma yaran suka zo suke mun biyayya kamar 'ya'yan da na haifa a cikina.
Malam Hussaini ya taso a matsayin maraya saboda ya rasa mahaifiyarsa tun lokacin da yake yaro ƙarami.
To na taso a gidanmu maraya ne don ban san uwata ba, wata kishiyar baba ta ce ta riƙe ni. Bayan ta riƙe ni sai da na fara girma sai na ji an ce ai ba ma ita ta haifan ba, irin abin nan ake gaya mini. Amma har gobe har Allah ya samo maka rabo ban taɓa zaton ba ita ce babata ba. Inda uwata ta riƙe haka na riƙe ta. Dalilin abin da ya sa na rabu da matata ta fari, sakamakon muna zaune lafiya sai ta ga irin abin nan ƙawayenta duk sun haihu, ita ba ta haihuwa, sai ta tada hankalinta. Maimakon ni kuma bana so in ci jarabi, ta nemi in sawwaƙe mata, na sawwaƙe mata. Uwar gidana da na aure ta, ta zo da marayu guda shida. Yanzu kuma tsakanina da ita ina da guda biyu a tsakanina da ita. Dalilin abin da ya sa na aure ta, muna tare da amini na, sai Allah ya sa kutta muke da shi sai ya rasu. Ina da 'ya'ya guda shida. Na ga ba zan iya barin matar ba kar ta yi aure ta wulaƙanta. Haka na je na nemi shawarar ta za ta iya aure na haka, ta ce za ta iya. Ni kuma don tausayawa marayun nata, akan haka na aure ta, nake ci gaba da riƙe da marayun a wajena. Matata ta biyu yadda aka yi na aure ta, ita ma na ga makamancin irin wannan akan matar farko da na aure ta. Saboda sakamakon ni ma na tashi maraya ne, sai na kuma tausaya mata, ita ma na je na nemi shawarar da in riƙe mata. Ita ma matar wani abi ne na ce Allah ya karɓi ransa don in haɗa riƙe wannan marayun. Shine na zo da ta zo da 'ya'ya guda takwas. Ni kuma ita kuma tana da guda ɗaya, yanzu muna tare da ita guda ɗaya.
Yawwa, matata ta uku inda muka haɗu da ita, ita ma a nan kusan muna unguwa ne, ita ma kusan makamancin wannan. Na ga ita ma mijinta ne ya rasu, ita ma na aure ta, ta zo da yara ita kuma guda biyar, muka haifi ɗa ɗaya ɗaya da ita. Yawwa, to kuma akwai 'ya'yan 'yan uwa wanda su ma duk irin wannan ta kasance a kansu. Duk da na haɗa na ga ba zan iya bar su su wulaƙanta ba, na tarkato. Don haka ma yanayin gidan da muke ciki, kaga dai ne haka nake ta ƙwammata. Dalilin da ya sa na auri wayannan mata, domin na taso na ganni a cikin maraici, ni ma dan kai wannan yaran su ga kaman halin da na shiga, amma duk da ba wulaƙanta ne ba, na ga amfanin maraici. Duk wanda ya tallafa maraya, in Allah da ba zai taɓe ba. Kuma muke ta gaya wa Allah kukan ma haka muke ta ƙwammata da karatunsu da komai na ɗauka haka zan zo in ci da su. Ya tun ina ƙoƙarin kaina har ya sa Allah ya jarabce ni, izo na zo na bani da wani abu da zan riƙa agaza musu domin abin ya yi yawa. Amma a hakan dai muke ta ƙwammata, kuma gidana ina son gyara, abin ya ci tura har ta kai ga wannan ibtila'i ya zo ya faru. A gidana mu 27 ne iya yara, ina da mata uku, mu 30 kenan, har ni 31. Yawwa, ina da marayu guda 23, ina da yaran da na haifa guda huɗu a yanzu bayanin da ake. Abin da yasa nake tausayin marayu, domin na ji aya Alƙur'ani tana faɗa mana duk wanda ya taimaki maraya, Allah ba zai taɓar da shi ba. Shi isa abin ya ban sha'awa nake son in riƙe maraya. Akan wannan dalilin ne na tsaya, domin na ji falalarsa, aya Alƙur'ani ta faɗi da hadisi, duk wanda ya taimaki maraya akwai wata falala da Ubangiji ya tanadar masa. Ka ji dalilin abin da ya sa ni na riƙe wannan, nake riƙe da marayu duk wahala, duk tsami nake zaune da su haka. Mu su kaɗa nan, taro su nan su kaɗa haka, kuma Allah ya raya mu. Yarana wanda suke zuwa makaranta yanzu ina da 17 wanda suke zuwa makaranta. A wayannan marayun da yara na guda uku a ciki, ɗaya ne baya zuwa. Nake ɗan abu na to ta kai ta kawo kuɗin makaranta, wani sa'in a samu, wata ran sa'in ba a samu ba. Wata ran in ma koro su za a yi, sai su zo nan su zauna. In baƙin ciki na, in baƙin ciki na, in ce komai lokaci ne. Wata ran sai labari. Akwai guda uku suna zuwa firamare, akwai guda uku, guda biyar wanda suke zuwa sakandare, akwai guda shida wanda suke karatun islamiyya suke, ragowar kuma na tattara su na sa su makarantar islamiyya ta gida. Wanda na ga zan iya bakin gwargwado domin abin ya yi yawa. To ƙalubale wanda nake samu, ni da ban taɓa damuwa akan wannan ba, domin Allah yana ban inda zan ci da su sai sun wadata. Wani ma sai ya zo ya jingina da ni. Kuma ko takuruwa wani ya zo ce ina neman agajin dai da abin zan ɗauka in bashi, ba na damuwa. Dan duk yayin da na auri matan nan wasu suke ganin wauta ce ban isa riƙe su ba. Kuma ni na ga Allah yana ta riƙa mun akan wannan abin da na yi. To kuma Allah ya kawo dai wannan sanadin wannan abu shine ma har wani ya ji abu na ba wanda ya taɓa sanin halin da muke ciki, tunan lafiya lau muke zaune da marayun da karatunsu da komai na ɗauke musu. Yanzu ne muka shiga wani halin ibtila'i da ba na iya ci da su, ba na iya musu kuɗin makaranta. Shi ya fi damuna, ba wai ta ciki na ba ko ta wani abu. To yayin da wajen cin abincinmu muna samun cin abinci da sau uku, amma yanzu ta kai ta kawo cin abinci sau ɗaya muke yi. Suna haƙuri dan ina rarrashin su da yake sun neman haƙuri, wataran a ci wataran ko ba a ci ba. Har ta kai ta kawo wannan faɗuwar gini da ya zo shine ta kai abin ita da dame mana gaba ɗaya.
Malam Hussaini ya bayyana mana yadda suke rayuwa su 31 tun bayan da gidansu ya ruguje.
To inda muke rayuwa, yayin da muke rayuwa, yayin da nake bayan gidana ya rushe, yanda muke rayuwa, inda matana da na ba su shawarar kowacce ta tafi gidansu, domin in Allah ya ba mu inda za a yi, kun ga yanayin da muke ciki na haƙurƙuntar da su. Na ce wannan abu daga Allah ne, inda rabon za mu zo a dawo mana da gidan nan ko mu samu wani abu, ko a yaran nan wani Allah ya taimaka zai zo ya kawo mana ɗauki. To yayin da nake rayuwa a wannan cikin gida, mu wuna haka haka za mu yi, sai dare ya yi, akwai wani bawan Allah da yake taimaka min wani kango can, sai mu je mu zauna, in garin Allah ya waye mu fito masa daga kango, domin ba wasu ɗakuna ne da shi ba, saboda gurin da sirri ne da shi. Sai garin Allah ya waye da safe mu dawo mu tattara a nan, abin da Allah ya hore mu in ba su. Dawo nan gidan da muke ma haka za mu ɗan kakkare da 'yan leda mu ɗan cici abincin mu, saboda gudun ban san wanda zai zo cikin dare ba, sai mu koma mu samu maraɓa a wancan kango. Dan akwai lokacin da In na tashi na kalli yaran nan, wani sa'in azumi ma nake. Ni dai in samu abin da zan ba su dan hankali na ya kwanta. To ta kai ta kawo akwai lokacin ma da sai da na bar gida, ni ban kwana a gidan ba. Haka na tafi na bar gida. Sai da na gama da wani a wani gari can yake mun bayanin cewar ka daure, komai daga Allah ne. Na ce ai na sani. In zo in ga yaran ne a wani hali shine zuciyata ba za ta ɗauke ba. To taimako da muke rayuwa da maƙota suke ban, wani sa'in wajen tsuguno da bani da shi zan shiga mai ɗan ruwa haka ya ɗan taimaka mana, da yake su ma ba masu ƙarfi ba ne dai, bakin abin da Allah ya ɗan ba suna ɗan san mana. To haka dai muke kwana, tunda su ma ba su gama wadata iyalinsu oba ba, balle su ce sun ɗau ɗawainiyar mu na wannan yawan iyali. To amma haka muke ta rayuwar, muke ta gaya Allah ya kawo mana ɗauki da taimako. Babban burina a rayuwa in ga yaran nan sun taho sun taimaki addinin Musulunci, sun taimaki na bayansu kamar yadda suka taso, su ma su tuna da wanda suka shiga irin wannan ibtila'in, ko da Allah zai hore musu su ma su taimaki na bayansu, ko su ga irin wannan wani marayan kamar ina ubansu suka ga yayi, su ma su ɗau wannan ɗabi'a su san cewa abu ne na gari.
Mun tattauna da dukkan matan Malam Hussaini uku kuma sun bayyana mana yanayin yadda suke rayuwa.
Sunana Hajara Sa'idu, shekaruna 32 ne. Ni ce ta farko, wato uwar gida. Abin da ya sa na auri mijina yanzu, ya ce zai taimaka min ya riƙe wa'innan marayu da nake da su. Shi ya sa na aure shi. Ina da marayun guda shida. Yaran da na samu da shi guda biyu ne gaba ɗaya. Ya haɗa gabaki ɗaya ya riƙe su. Daga ya riƙe su amana, ya riƙe mu amana.
Sunana Amina na Usaini, shekaruna 40. Matar shi ce ta biyu a gurin Usaini. Abin da ya sa na auri Malam Usaini saboda ina da tausayi, na ga zai riƙe min amana, zai riƙe min 'ya'yan nan nawa marayu. Ya ɗauke mu ba cin yau babu na gobe. Muna fama da kansa. Zamto ina yi ina yi bashi ya haye Makka. Mu ma matansa, ni ma matarsa Amina. Bashi ya haye miji. Saboda cin yau da na gobe. Mun tara ne 'ya'yana. Abincin da yake laluba ba a isan mu. Mun zamto wani ba sai dai mu ɗumama ruwan zafi mu sha ni da 'ya'yanmu. Mu dan kwanta, in mun je bayan kwaki ba mu ake ba. Wani ma sai dai mu tafi bara. Wanda ya ga Allah ga Annabi taimaka mana ya ba mu ci. Kan haka ma jiya kwanciya muka, 'ya'yan namu ba wanda ya ci abincin. Duk a cikin 'ya'yan daga mu har yaran kwanciya muka yi. Yunwa tana cin mu.
Ni ce matan Malam Usaini ta uku. Abin da ya sa na aure shi, Malam Usaini yana da adalci da riƙon amana da marayu. Da nahi da ba nahi ba ya haɗa ya riƙe. To shi ne muka shiga wannan ibtila'i na rayuwa. A gidanmu ya rugurguje, ba mu da cin yau ba mu da na gobe.